Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين.
الأنبياء المرسلون
هم الهدى للحائرين، هم أشد المبتلين.
الأنبياء المرسلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلاة تنمو وتنمى وتقربنا بها إليك يا أبا القاسم. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan matattara, wannan mahaɗa ta shirin Annabin Rahama da muke tattauna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas, salatin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine fiyayyen wuridi, fiyayyen zikiri, fiyayyen abin da bawa zai tsanantu da shi zuwa ga Ubangiji. Wa afdalul wurdi minna as-salatu ala nabi fi ibtida'il yawmi wal khatami. Fiyayyen wuridin yi wa Annabi salati tun daga farkowar rana har zuwa faɗuwarta. Salatin Annabi, kamar yadda duk muka tattauna, yana haskaka bawa. Hasken fuskar mai salatin Annabi yakan bambanta da wanda baya yi. Suluki, zubi ko motsi ko kai kawo ko shige da fice na mai salatin Annabi yakan bambanta da wanda baya yi. A taƙaice dai, salatin Annabi wato yakan gyara ɗan adam a abin da yake a duniyance, yakan kuma kyautata ɗan adam ya ba shi tagomashi a lahira. Kamar yadda duk muka yi tattaunawa, Allah Tabaraka wa Ta'ala kafin ya umarce mu mu yi wa Annabi salati, sai da ya ce shi ya wa Annabi salati. Duk da mu ba mu san menene salatin Allah ba, sai dai mu ce salatin Allah yabo, kirari, yadda, rahama, gafara da makamantansu. Amma babu abin da ɗan adam yake da muhimmanci a gunsa, Allah yake sauraron shi tamfar fa izo masa da annabinsa. Kuma waɗannan misalce-misalce bayyanannu ne, domin wannan annabi shi Allah ya nuna girmamawa da fifiko da bai yi wa wani ba. Bai umarce ni da ni da mala'iku ba mi salati, sai da ya ce yana yi. Ɗaya. Ubangiji sai da ya nuna mana girmama Annabi ƙarara a kankin kansa kafin Allah ya ce wa halitta la taqulu ra'ina, kar ku ce wa Annabi kiyaye mu. Kalmar ra'ina ko ri'aya ko ru'una, ka ba mu kulawa mu baka kulawa, a shi dole a ba shi kulawa. Ru'una kalma ce ta wauta, ta wankin babban bargo. Allah ya ce kar ku yi, a'a, sahabbai ba haka za su yi ba, a'a, ba haka ne niyyarsu ba. Musharakatin lafzi, Lafazin ya zama iri ɗaya, Allah ya ce bai yadda ba. La taqulu ma faɗarta ma zamzam kar ai. Wannan irin girma kake nema? Sannan ka kalli yadda mahalicci ya nuna mana cewa idan za mu yi mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Kada mu sanya ambatan Annabi ko kiran Annabi irin yadda muke kiran junanmu. Ma'ana, yadda zan kirawo Tanko, Sale, Ladi, to a kar in kira ma'aikin Allah da wannan. Malamai ƙarƙashin wannan aya suka ce lallai ilalla mun tashi kiransa, mu kira shi ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Habiballah, fidaka abi wa ummi. Kamar yadda ya faɗa a can da ya ce mana la taqulu ra'ina, sai ya ce wa qulu unzurna. Kar ku faɗa wa Annabi wannan kalma, in kun tashi ku ce nazara ya Rasulallah, tadarakna. Ma'ana kalmomi na mutuntawa, na girmamawa. Kafin Allah ya ce mana waɗannan, sai da i wa Annabi irin waɗannan girmame-girmame, cewa sunansa ma a hirkar mu kira. Kalli wani darasi da Suratul Hujurat ke ɗamfare da shi. Menene darasin nan? Shine Allah Ta'ala ya faɗa mana la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kada Annabi yana magana wani i magana, maganarsa ta zama burbushin ta manzan Allah. Kowaye ya wannan, Allah zai rusa aikin shi. Ko ba tare da kun yi shu'uri, feeling, kun ji a ranku ba, ko ku ba kuma san Allah ya rusa, kai kana zato, amma kai tun Ubangiji ya baje ka. Qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'malan allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'an. Kai kana tsammanin da sallarka, kana tsammanin da kaza, kai baka san ma tun Allah ya baje ba. Saboda takaita ladabi ga Annabi. Idan ka kalli abin da malamai, Allah yi musu rahama, suka kawo ƙarƙashin wannan aya, shine abin zai baka mamaki. Magana ce tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Abubakar lamba 1, Umar lamba 2. Aka samu canjin yawu cewa a shugabantar da Aƙra'u ɗan Habis ko a shugabantar da Ƙaƙa'u ɗan Ma'abad. Wannan na ganin wannan ya kamata. Wannan canjin sawun da suka yi a gaban Annabi, sai Allah ya kafa doka cewa wannan yardajjen bawan nawa yana guri, ba a ɗaga murya. Ashe al'umma ce bata san Annabi ba kenan. Idan har Allah buwayayye bai ɗaga wa Abubakar ƙafa ba, bai ɗaga wa Umar ɗan ƙafa ba, kowaye ya zo zai takaita ladabi ga Annabi, i tsammaci zai samu sisicin Allah, ya yaudar kansa. Don haka duk sanda za mu gabatar da salatin ma'aikin Allah, to wajibinmu ne, ko yabon manzan Allah, ko labarin manzan Allah, ko shiri akan Annabi, ko duk ma menene, in dai mun raba shi da ma'aikin Allah, ambatan Annabi, to lalle ilalla mu tuna wannan aya, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Hadisinsa muke karantawa, sirarsa muke karantawa, yabansa muke yi, salatinsa muke yi, to mu san ga ladabin da Allah yake nema a kanmu. Kar mu ɗaga murya mu garzantar akan muryar manzan Allah irin yadda muke yi wa junanmu. Wanda duk ya wannan, Allah zai rusa aikinsa bai sani ba. To shekara nawa kai Shi kenan an rusa mutum. Sannan Allah ya nuna mana, innal lazina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun. Wanda a yayin da suka zo duk gabatar da abin da ya danganci Annabi, suke rintsa muryoyinsu, ma'ana suke ƙasa-ƙasa, suke nuna ladabi da girmamawa, to alamar masu tsoron Allah ne, kuma Allah ya tabbatar da yi musu gafara da lada kuma mai girma. Ga gafara ga lada, don me? Don ƙasa murya. Sahabbai sun zama da yawa, ko shi Sayyidina Umar in zai magana da Annabi sai ta zama daga sannan ka akhi sirari, kamar mai raɗa, har sai Annabin ya ce, "Me kace ne?" Saboda me? Suna tsoron kar Allah ya rusa aiki. Kaisu ɗan Sabit ɗan Shammas, da yake Allah ya yi shi jauhari saut, muryarsa tana da amo, shi nisan cewa ma mazaunin yi. Har sai da Annabi ke tambaya, aka ce, "Ai ka ji ga dalilin kaza." A nan Annabi kuma sai ya gwada wata mu'ujiza, ya nuna zai rayu abun godewa, kuma za a karɓi ransa shahidi, kuma zai shiga aljanna. Ba dai duk tsoronsa ba kenan a haramta masa, to shi ɗan aljanna ne, kuma ma shi shahidi ne. Shahidin da Allah ya ce ba matattu ba ne. Ƙaramin gida suka bari suka koma babba. Sun bar gidan ƙunci sun koma gidan yalwa. Gidan takura sun koma gidan fantamawa da jin daɗi. Don haka, mu kalli irin wannan tarbiyya da reno da Ubangiji ya dinga kawo mana, ya nuna mana girman Ma'aiki alaihi salam. Kuma ko shi kansa Annabin ya faɗa mana alaihi salatu wassalam, ko ɗana ne na ambace shi da sunan Annabi. Iza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimuhu wa ausi'u lahu fil majlis. Ɗana ne, in girmama shi, in mutunta shi, mai da shi ɗan lele, ba wai in shagwaɓa shi lalace ba. Kar in kira shi da sunansa Ahmad, Muhammad, Mahin, Hashir, Akif, biyar ɗin nan, ko kuma duk sunan da ma aka yi alkunya. Allah ya ji kan Bahaushe. Shi duk sanda za ka ji ya ambaci Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya sa goron suna, sai ya nemi laƙabi, sai ya nemi siffa, har ma a Hausance ka ji yana Inuwa, don kara da kunyar wancan suna da girmama shi. To, ko da ɗana ne, Manzon tsira ya nuna mana mu girmama shi. Ba daidai ba ne uwa, dan ɗanki ne, mahaifi, ka ɗaga mai babban suna, ka kira sunan kai, sannan ka ambaci babban suna. Ballantana kuma ma samsam ya fita daga tarbiyya. Ka kira sunan daraja, sunan fifiko, sunan alkhairi, ka ƙunduma ashar. Idan ma ka san ba za ka sa sunan ba, in ka san ba za ka girmama sunan ba, ba za ka ba da kulawa da sunan ba, kar ka sa. Sai a karatun mata, wa sutura wa alaikum. Kilu ba ta jawo mu ba. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ɗan ɗan uwansa ne. Ya ji ana irin wannan hayaniya ga mai babban suna, ya ce, "Kai, to la yushtamu Muhammadun bik. Daga yau ba za a sake ba, na soke, ba sunanka Muhammadu ba, sunanka Abdurrahman. Ka dinga jawo wa Annabi zagi, ka dinga jawo a ambace ka, aika, ba za a kuma yi ba." Ko da dalilin kawo wannan shine mai yin salati ya sani ambatan Manzon Allah yake. Kada ya kuskura a sanda zai ambaci Manzon Allah ya zama babu nutsuwa, babu tattara hankali, babu rusunawa, babu huduri, Babu tsarki na fili ko na ɓoye, wannan takaitawa ne. Wajibi ne idan yana so karansa ya kai tseko, ya cilla, ya cafe, to lalle ilalla ya kula da faɗin Allah: Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ka ji girman Annabi, ana ambatansa ka mutunta shi. Tuwaqqiruhu, tu'azziruhu, ya zo ƙira'a shazza da za'aini, tu'azzizuhu, a kambama, fifita manzan Allah. Saboda haka kada ya zamanto mun zo za mu zauna za mu yi salatin Annabi ne, kuma ya zama gurin wani abu daban, gurin takaita ladabi, gurin soye-soyen zuciya, gurin ina. Ai ko gaishe-gaishe za ku yi, nan mun zauna za mu yi salatin Annabi mu imu. To ƙyale mu, salatin Annabi shine manufanmu. In mun fita ko in mun gama sai mu gaisa. Kaga dai gaisuwa aba ce mai kyau, amma ai ba ita ce ta haɗa mu ba. In gaisuwan ne, in je gidanka man, in je inda kake, ko ka zo inda nake. Amma yanzu wannan tunda ita ta haɗa mu kuma an fara ana yi, walau wannan ni na gani da yawa waɗanda suka san ƙimar Annabi, in an zo ana irin wannan, ko gaishe su suka yi, ba sa ma kallon ka, ballantana su amsa. Sai bayan an gama komai sai a gaisa a cikin annutsuwa. To ya kuma a kawo wani abu na wargi, na shashanci, na sakarci, na takaita? Duk ba wani abu ba ne, sanewa girman Annabi a zuciyar al'umma. Shi kuma Allah ya cire girman Annabi a al'umma, to al'umma ta gama halaka. Domin Allah ya faɗa ya aiko shi shahidan wa mubashiran, dan a gasganta shi Allah, a gasganta manzan Allah, don kuma a girmama Annabi, a ji nauyin manzan Allah. Duka waɗanda Allah ya yi musu arziki suka zamanto masu yin hidima ta yaban Annabi, ta salatin Annabi, za ka yi mamakin kambame-kambame, alkhaire-alkhaire da Allah Ta'ala yi musu. Babu wanda zai girmama Annabi sai Allah ya girmama shi. Wa azzizhu ya'khuz minka fil hashri bil yadi. Ka kambama Annabi, ka girmama Annabi, Annabi zai riƙe hannunka ko a gobe alkiyama. Don haka abin da muke salatin nan da kowanne za ka ji akwai goron sunan manzan Allah, akwai siffofin Annabi ko kamannin Annabi ko ɗabi'un Annabi. To wajibinmu ne baya da mun ambaci sunan Allah, Allah muke cewa ya yi, to wajibi ne mu bayar da girmamawa da kambamawa ga wannan. Da yawa daga cikin wanda suke da takaitacciyar fahimta kalmar sayyidu, har akan yi anshesheniya. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci annabin shi sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin, Yahaya ne ya ce sayyidu ne. Sa'ad dan Mu'az, Annabi ya ce qumu ila sayyidikum, ya ambace shi sayyidu. Ka tsaya ma a nan. Ruwaya da aka kawo da Annabi yake koyar da salatin, ai shi ke kuwa shi bai ce sayyidu ba, amma ni a guna sayyidu ne. To sai nake karanta ta ɗin yadda Annabi ya kawo. To babbar matsalar, ran da zuciyar bawa ta ƙudurce ko ta ƙulle ce cewa Annabi ba sayyidu ba ne, ina zai shiga? Ina zai shiga? Kuma me yake da shi na hujja Kuma da me zai tunkari Allah? Don haka duka ba kuma ma wasu abubuwa ne da tuni duniyar musulunci ta riga ma ta gama maganarsa, amma da yawa sai a dinga kawo su domin tayar da hayaniya, domin kaza, domin kaza. Amma ai wanda za ka girmama ka ambace shi sayyidu, ai manzon Allah ne. Baka ji wani bambaɗe na annabi yana cewa ba, a hasidahu mut inna aishaka ankadu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidu. Izan ƙiyayya ce, hassada ce ta sanya kake ganin ba za a ambaci annabi da sayyid ba, shugaba, to sai dai ka mutu, rayuwarka a gurɓace take. A duniya annabi shugaba ne, a lahira ma manzon Allah shugaba ne. Shugaba na duniya da lahira shine annabi. Waye shugaba? Man yalja'un nasa ilayhi fi hawa'ijihim, wanda mutane suke fikewa da shi a cikin dukkan bukatunsu. To annabin tsira sallallahu alaihi wasallam babu wanda ake fakewa da shi a duniya da lahira tamfarsa. Don haka ashe mafi cancanta, mafi dacewa da a ambata da sayyidu, ai annabinmu alaihi salam. Sannan abin da za mu daɗa fahimta a yayin da muka zo za mu gabatar da salatin annabi, to mu sani da duk ma mu'amala da ta danganci ma'aikin Allah, cewa fa a wannan gurin ake arzikin dindindin, kuma wallahi a nan ake tsiyar dindindin. Kai minti ɗaya cikin girmamawa da mutunta manzan Allah, kai ƙiftawar ido da girmamawa da mutunta annabi, shi ya fi a ce mutum ya kwana ya hantse babu girmama manzan Allah, babu jin nauyin manzan Allah. Don haka a cikin wannan wajibi ne duk abin da ike na wasa, a Ɗan Fodiyo a daliya shi sai ka ji yana ba wasa, babu wasa daga gare ni. Fama dadu minni la wala ana min daji. Sabgar annabin, sha'anin annabin za ka zo wa da wasa? Sannan salatin nan matakai-matakai ne, mun faɗa daga fa'idar sai yanzu nan, yanzu yanzun nan zai kusanta ka da manzon Allah. Kuma duk inda ka kai, mafi kaiwa ƙarshen ƙarshe shine wanda za a ɗauki salatin, mala'ika ya faɗa masa, ya Rasulallah, wane ɗan wane yana gaishe ka. Yanzu kai a cikin wannan hali na taƙaita ladabi, kana ganin zai yi maka daɗi, zai maka kyau a cewa annabi ga shi ka ne masa salati, ga kuma taƙaita ladabi da kake yi, ya kuma a gabansa kake? Idan ka kalli munazaran nan ta Ja'far da Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, ƙuddisa sirruhu, da ya zo masallacin Annabi sai ce masa, Allah ya taimaki sarki, kaga a nan Allah ya ja kunnen waɗanda suka fi ka, ba a ɗaga murya a nan, ƙasa-ƙasa ake yi. A nan ya rusuna ya lilis, jikinsa ya sanyi, ya ce Allah ya gafarta malam. Bayan ya gama fuskantarsa ga annabi ya ce to zan yi addu'a in juya, tun da annabi yana kallon kudu, yana kallon alƙibla. Saboda haka kaga in alƙibla za a kalla, zai juya wa annabi baya kenan. Annabi yana bayansa, shi kuma yana kallon Ka'aba. Sai ce Allah ya taimaki malam, na juya na kalli alƙibla ko kuwa in tsaya in kalli annabi? Mai imami ya ce masa, lima tusarrifu wajhaka anhu wa huwa wasilatuka wasilatu abika Adam.
Allah taimaki sarki, dan me za ka juya wa annabi baya? Annabin za ka juya wa baya? Alhali shi ne tsaninka, shi ne tsanin mahaifinka ma Adamu. Kalli annabi, roƙi Allah, nemi ceton Ubangiji duk a gurin ma'aikin Allah. To ai daga nan ya ɗan uwa, ko ba komai za ka gane girman mu'amala da taka tsantsan da mu'amala da manzan Allah. Sannan idan ana zancen girma, ai iya ƙololuwar girma da daraja annabawa. To ƙur'ani ya ba mu labari cewa babu annabin da ya zama annabi sai da sharaɗi, sai da ƙa'idar latuminan bihi wala tansurannahu. Za su imani da annabi, za su taimaki annabi. To sai ka gani abin tambaya, annabi bai zama annabi ba sai da sharaɗin gasganta annabi, sai da sharaɗin taimakon annabi. Wannan to wanne irin girma kake so a fito maka da shi? Wanne irin matsayi kake so a saboda shi baki ɗaya a halitta babu shi. Walaysa lahu fil jinni wal insi mushbihu. A mutum ko aljan babu wanda zaka kwatanta shi da annabi. Don haka wani masani yake cewa a afin rusuli man bil hashimi yushabbahu. A cikin manzannin ma akwai wanda zaka kwatanta shi da manzan Allah? Ma'ana babu, babu. Sun samu kima, sun samu daraja, sun samu martaba da sababbinsa sallallahu alaihi wasallam. Don haka kar mu kuskura a yayin da muke yin salati kilu ta jawo bau, mu je ma Allah ya fata-fata da mu ya rusa ayyukanmu. Mu nemi adab, Alƙadi Iyad har adabu ya kawo tasarrufu wujuhil ahkami guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, duk kuskure ne, a na bakwai ne ice madalla. Allah kai mana arzikin yin ladabi a mu'amala da manzan Allah. Allah ka kiyaye mu abin da zai yi kuskure a janibin annabi. Allah ka sa annabi ya farin ciki da mu. Allah ka karɓi kyawawan mu, ka yafe mana kurakuran mu. Maimakon jagorancin wannan tasha ta Taswira, Allah dan salatin annabi haskaka Taswira, ƙarfafi Taswira, yaɗa ta a duniya. Naku Muhammadu Mahina ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الأنبياء المرسلون هم عبرة للمؤمنين.
الأنبياء المرسلون
هم